Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna tare da mu, kuna biye da mu, kuna ganin shirin namu yadda ya fara tun daga farko har zuwa wannan lokaci. A yayin da muka wato fara har yanzu gashi nan kuma dai mun shigo da bako. To Lukuru, barka da dawowa.
To Bello, barkamu da shigowa zagaye na biyu da wato bako. Wato masu kallon a lokaci yanzu muna tare da wani bakon namu wanda kuma ba kowa ba ne illa wato sai Comrade Jamilu Abdullahi Zaria, wanda shine shugaban wato ƙungiyar Arewa Lives Matter ta Nigeria, wanda wato muka kasance da shi a daidai a wannan lokaci. Comrade, muna maka barka da zuwa.
So alhamdulillahi, ina godiya ƙwarai.
Na'am, duba da cewar ita wannan ƙungiya taku ta Arewa Lives Matter ƙungiya ce wanda take wato gwagwarmaya domin ganin haɗin kan al'umman yankin Arewa da kuma wato yin nasihohi ga shugabanni da kuma zagaya lungu da sako domin ganin matsaloli da ke damun wato al'ummomi na shawarwari da kuma haɗin gwiwa da sauran wato hukumomi. Ka taɓa halartar wannan shiri namu a watannin baya. A daidai wannan lokaci yanzu wannan ƙungiya ina ta dosa?
To alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato kamar yadda muka tattauna a baya, tabbas ƙungiyarmu na nan akan wannan turbar ta ci gaba da wayar da kan al'umma da kuma yaƙi da matsalolin da suka shafi al'umma ta kowace fuska. Amma mu muna yin wannan yaƙin ne da ta hanyar amfani da dokoki da kuma hanyar da zai zama cewa masalaha sosai, adalci, kowa ya gamsu da shi a cikin zuciyarsa yayin gudanar da wato bincike ko mun kama laifi mun kai ga hukumomi. So muna tabbatarwa cewa ko wanda muka kawo ba a zalunce shi an mishi abin da ya saba ma doka ba. Wannan su ne ita ce matsayarmu, kuma ba za mu canza daga kan haka ba, domin yana cikin wato kundi na wannan ƙungiya tamu.
Na'am, to duba da cewar a harka ce ta gwagwarmaya, yaya alakan ku yake da wato hukumomi na abin da ya shafi tsaro? In wani abu ya faru cikin al'umma, kuna tuntuɓan su ne kuma suna ba ku haɗin kai?
Eh to, ka san wato abin yana da faɗi. Wani lokacin mukan iya riskan matsalar da zai zama cewa wanda ma za mu kai wa kukan matsalan shi ma yana cikin matsalan. So kaga a daidai wannan lokacin mukan yi ma matsalan shatale-tale ne, tunda aikin yana da faɗi. Akwai mutanen da in muka je muka bincike su, mukan samu cewa suna da ɗaurin gindi a jikin hukumomi sosai da sosai. Bari ma misali kamar jikin polis. Akwai mutanen da mukan iya zuwa mu tarar suna da alaƙa sosai da 'yan sanda, sun riga sun saba da wasu gurɓatattu daga ciki, tunda kowace runduna tana da irin wa'annan bara gurbin. So sun riga sun je sun haɗa kai da wannan bara gurbin, mafi yawanci ma da bara gurbin suke iya yin ayyukansu na cimma burinsu. Misali, akwai bokaye wanda suke damfara mutane sosai da sosai, wanda in sun yi wannan damfarar, tare da ma'aikatan da kake tsammanin zaka kai wa kukan, tare da su ake irin wannan harƙallar gabaki ɗaya ake kashi muraba ɗin. So kaga idan muka sami irin wannan, mukan iya jingina rundunar gabaki ɗayanta. Idan a police muka gano irin wannan matsalan, sai mu ƙi amfani da police, sai mu yi amfani da civil defense. Idan muka gano irin wannan matsala a cikin EFCC ne ko a cikin ICPC ko a cikin wato civil defense ɗin, sai mu ƙi amfani da su gabaki ɗaya, sai mu tafi Hisba. Hisba da mutane suke ganin cewa kamar hukuma ce da take mataki na ƙasa, no, tana da ƙarfi sosai kuma tana da tasiri, domin arewacin Najeriya akwai jihohin da ake gudanar da wato shari'ar Musulunci, kuma akwai kotu-kotu na shari'ar Musulunci. So ba laifi ba ne mukan kai irin wannan matsalan nan wurin kuma mu buƙaci a gurfanar da mutum yadda shari'ar addinin Musulunci ta tanadar. So hanyoyin da muke bi kenan wajen yaƙi da irin waɗannan matsalolin.
To kuma da duba da yanayin na ji sunan ƙungiyar taku, wato Arewa Life Matters.
Na'am.
San aka ce Arewa Life Matters, wato ana magana ne akan wato kare haƙƙin ɗan arewa.
Na'am.
To ita ƙungiyar iya ɗan arewan take iya kare haƙƙin ne, ko kuma tana duba wasu wato yankunan daban su ma a faɗin ƙasar baki ɗaya?
Eh, wato Ƙungiyarmu ta taƙaita aikinta ne domin ganin cewa akwai ƙungiyoyi takwarorinmu a kudanci, kamar misali su Sorosoke, su Take It Back Nigeria da makamantansu, suna nan, ƙungiyoyi ne na kudanci waɗanda su ma suna yin aiki ba dare ba rana wajen kare muradai na mutanensu. So sai muka lura cewa ina makoman al'ummarmu mu misali arewacin Najeriya, kuma waɗannan matsalolin da muke ta yaƙa matsaloli ne wanda effectively ƙarfinsu da tasirinsu ya fi yawa a yankinmu na arewacin Najeriya. Yanzu bari maka misali, idan mutum ya fyaɗe a jihar Legas, babu wanda za ka taɓa ganin ya iya zuwa da ƙoƙarin ya bashi kariya ta kowace fuska. Kai tsaye kawai za ka ga cewa an cire mishi tallafi 100%. Wasu ma tare da 'yan uwansu ake ƙoƙarin a hukunta su a jihar Legas. Haka Osun State da makamantan wa'annan jihohin da na zagaya na aiki a cikinsu. Amma idan ka zo nan mu arewacin Najeriya, za ka ga samu mutum ya yi lalata da ƙaramar yarinya wacce wasu in mun kama yakan ɗauke mu kwana 30 muna jinyan yaro ko yarinya da aka yi wannan lalata wa rayuwa. So kwana 30 muna jinyan yaro, ka duba girman wannan barnan. Amma akan iya samun wasu daga cikin wato jagorori, mukan samu masu rawani, mukan samu cikin 'yan sanda, mukan samu cikin ma'aikatan human right ma, mukan samu cikin lauyoyi wanda sun bi case ɗin daki da daki, suna ƙoƙarin su warware case ɗin ko kuma a sulhunta da asalin wanda yake complainer. Tunda idan mahaifi ne ya je shigar da ƙara da sunansa, kaga mu ƙungiya idan mun zo ba buƙata sai mun ƙara shigar da complaint a hukumance, sai dai mu mara mishi baya inda ya gaza ba zai iya ba, sai mu taya shi mu tabbatar da cewa ya kai ga yadda zai samu adalci. To baba yakan taho da ƙwarin gwiwa cewa niyyarsa a sama wa 'yarsa adalci ko ɗansa wanda aka lalata. So idan case ɗin ya kai wani mataki, misali an ɗauke shi daga matakin local government an kai shi state inda ake bincike, tunda ba a barin case ɗin fyaɗe a ce a warware shi a ƙaramar hukuma, akan kai shi mataki ne na jiha domin bincike da turawa har zuwa high court. To a irin wannan gaba ake zuwa lokacin da kotu take hearing, take shawara na yanayin case ɗin da yanayin matakin fyaɗen da hukuncinsa yana biyo bayan yanayin matakin yadda aka samu fyaɗen. So idan suka bi wannan case ɗin, sai su je su dinga ƙoƙarin warware shi, sai ka ga an samu iyayen a ce za a ba su kuɗi su yi haƙuri, yarinyar nan dai an riga an mata abin da aka mata.
Wato su da dama a daidai wannan gaban zaga akwai iyayen da ake cin nasara a kansu.
Sosai da sosai.
Saboda matsalan talauci suka amshi wannan kuɗi. To a irin wannan gaban in kun ji, wani mataki kuke ɗauka?
Wato muna ɗaukan, shi yasa tun kafin mu tsaya wa mutum muke mishi gargaɗi cewa idan har ka sake ka ce ka janye, to kai ma za mu kai ƙararka.
Kuma dai?
Domin ka yi promoting, wato ka taimaka wa laifin ya ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma, domin rashin hukunci shi yake ƙara wanzar da laifin.
Gaskiya ne.
Yanzu barin faɗa maka, gabaki ɗaya Northwest fyaɗe ya riga ya zama ruwan dare, cin zarafin mata da ƙananan yara ya zama ruwan dare.
Gaskiya ne.
Akwai mutanen da da dama ni nan na kai su ƙara kotu, wasu kuma na ba da lauya a tsaya wa waɗanda aka zalunta domin kawai cin zarafi na mata da ƙananan yara irin wannan. Akwai masu yin amfani da wayoyi suna tirsasa mata cewa sai sun yi lalata da su. Yawanci sukan tsaya ne a bakin ATM machine, idan mace ta zo cire kuɗi budurwa, daga nan suke fara mata magana, sai su mata hoto a waya, sai su nuna mata hoton, su ce sun yi mata hoto, suna da wani application zai nuna tsiraicinta, don haka dole ta saurare su, ta ba su lokaci. Daga haka suke samun ƙarfi akan mata, su dinga musu barazana da aljanu cewa su mutanen ɓoye ne, suna da wani siddabaru, su ciro zobe da makamantan irin wannan abubuwan suke Yauwa, domin razana mata.
Hanyoyi na sarkulle.
So a cikin mata 10, idan ka samu takwas ka musu barazana da aljanu da siddabaru, to a 10 takwas za su ɗauka.
Abin zai shige su.
Wannan haka yake.
So irin yadda suke amfani da shi kenan suke lalata rayuwar mata. Mun samu wasu an musu ciki a hotel hotel, mun samu wasu an hana su zuwa makaranta. Duk wanda muka kama, mu ba ma bari, ba ma yafewa, sai mun kai shi ga hukunci. A karan kankin kan ƙungiyarmu, mutum ɗaya ne muka taɓa kai shi wajen bincike kuma muka yadda aka dawo da shi gida.
Saboda mene ko?
Domin yarinyar da ake kyautata zaton an yi ma fyaɗen, wato ba fyaɗe ba ne ya faru. Abin da ya faru razanawa ne da ƙanwar mamata take mata, domin ita marainiya ce, ta firgita yarinyar sosai, yarinyar na tsoronta. To in ta aike ta, yarinyar jikinta na rawa take zuwa ta je aiken. So akwai lokacin da ta aike ta, sai ta yadda 200 da yamma ne, 200 ta faɗi. To daidai ɗakin wani matashi ne, saurayi na ƙofar gida, ta yadda wannan 200. To yarinyar sai ta ji tsoron komawa gida, ta tsaya a wurin har dare, har ƙololuwar dare. To lokacin da 'yan banga suka zo, sai suka riski yarinyar tana ta bacci kawai a bakin kwalbati ƙofar ɗakin wani. Shi kuma ya dawo ya shige ɗakin shi, bai ma kawo ganinta ko saninta ba ma. So Yana ciki, su kuma suka zo suka ganta, suka tashe ta daga bacci: "Ina ne gidanku?
Hankalin shi ma baya.
Me ya faru?" Yarinyar ta musu kwatancen gidan, aka je gidan. Da aka je, sai ɗaya daga cikinsu ya tuna ya taɓa yin taro da mu, mun faɗa musu duk in aka ga yarinya a cikin irin wannan halin, a tabbatar da an bincike ta, an tabbatar da lafiyarta. So a daidai wannan lokacin sai suka buƙaci mace ta zo domin a tabbatar da lafiyar yarinya. Wacce ta zo mace ce, babban mace, ta taso daga bacci, tana zuwa ta duba ta ce, "Inna lillahi, an lalata yarinyar nan."
Subhanallah.
Kawai daga nan sai washe gari da sassafe aka tafi da yarinyar asibiti inda muke kaiwa domin binciken wannan sashen na fyaɗe. So lokacin da aka je an yi bincike karo na ɗaya, sakamako ya gaddama. Karo na biyu, har kwana 3 sakamako bai fito da kyau ba. So kuma mutane sun biyo suna ta ƙoƙarin sai an ba su belin wannan bawan Allah da yake mai wannan ɗakin, tunda yarinyar da ta zo an ce, "A ina abu ya faru da ke?" Sai ta nuna inda ta yadda 200.
Daidai wurin ɗaki.
Eh, su kuma sai suke zaton a nan aka yi mata fyaɗe, ita kuma tana nufin a nan ta yadda 200. To nan take kawai sai aka kama shi, aka tafi aka rufe shi. Bayan an rufe shi kwanan shi 3, sakamako bai fito ba, kuma wasu suna ta ƙoƙarin fito da shi. So mu kuma babu abin da ke sauran hassala mu a ƙungiyance irin mu ji an ce ana ƙoƙarin kuɓutar da mai laifi, musamman girman laifi irin wanda ya kai fyaɗe, domin a dokance ƙasa ana ce musu unbailable offense, laifi ne wanda ba a ba da belin shi.
Ba Maganin beli.
Yauwa. So da muka ga ana ƙoƙarin belin shi, a daidai lokacin akwai wanda za mu kai Kaduna, wani mai laifi, kawai sai muka haɗa muka ce a kai shi can, idan sakamako ya fito, duk yanda abu ya kasance ma bibiya tunda muna nan. So bayan an kai shi Kaduna kuma, sai sakamakon asibiti ya musanta abin da Ake zargi.
ake zargi.
Nan take muka je muka dawo da shi, muka kai shi cikin unguwa, muka gayyato mutane, muka sanar da su, da mai unguwar layin da sarki, kowa ya shaida cewa wannan abin da ake zargin shi ba shi da hannu a ciki.
Na'am, to duba da cewar Comrade ka fito daga Zaria, karamar hukumar Sabon Gari.
Na'am.
A wato yayin alakan wannan ƙungiya taku da shugaban karamar hukumar Sabon Gari a daidai wannan lokaci, musamman abubuwa ne wanda suke faruwa wato cikin angoni, cikin yankunan da al'umma suke ciki. Shin akwai wani rawa da yake taka a wannan tafiya naku wajen ganin wato ya tallafa muku domin ganin wato an ci gaba da zakulo masu laifi ana kuma hukunta su?
Na'am. Wato gaskiya sai dai in ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. A wannan karamar hukumar tawa ta Sabon Gari akwai wata matsala da ta daɗe tana ci min tuwo a ƙwarya aƙalla shekara 3 da wani abu. Wato matsala ce ta gyaran makabarta. Makabartar nan ta haɗa ward guda huɗu, ta haɗa Cikaji, Muciya, Zaɓi ward da Dogarawa. So wannan makabartan tana da babban magudanar ruwa wanda ya zama ba ta da kwalbati, kuma erosion, wato zaizayar ruwa, yana kwashe kaburbura.
Zaizayen ƙasa.
Eh, zaizayar ƙasa yana kwashe kaburbura da ke yankin wannan jikin ramin hanyar ruwa. So wannan matsalan ta kai shekara 3 da ni na fara rubutu a kanta. Bayan an sanar da ni daga cikin community, na yi ta ƙoƙarin tsohuwar local government ta kammala min wannan aiki.
Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Sabon Gari.
Tsohon Yauwa, shugaban ƙaramar hukumar Sabon Gari ya kammala min wannan aikin.
Ya fara, an tsaya, an fara, an tsaya har sau biyu, har karo na uku abu ya gagara. To daga ƙarshe shi wannan sabon shugaban ƙaramar hukuma da kansa ya kira ni, wato Honorable Jamilu Abubakar Albani Samaru, da kanshi ya kira ni a waya yau kwana 6 kenan, ya buƙaci cewa in kawo mishi ƙorafina akan makabarta a Sabon Gari, duk inda take za a duba min wannan al'amarin kuma za a gyara. So da ya zama cewa wannan ne tsohon ciwon da muke fama da shi, makabarta ce wacce tana da shekaru masu yawan gaske. So sai nan take muka ɗauki takarda tare da mataimakina da mutum biyu cikin sakatarorina, muka je har ofis ɗin shi, muka samu tarba ta arziki, muka bashi wannan takarda a rubuce, ya ansa, ya amanna da ita, kuma ya tabbatar mana da cewa za a fara wannan aikin ba da jimawa ba. Ina matuƙar jinjina mishi a wannan karamci da ya yi mana, domin mu aikin al'umma muke so a taya mu ko kuma a yi mana ko kuma mu nuna a shiga cikin lamarin.
Wato a baku goyon baya.
Yauwa. Wannan shine kullum fatanmu da kowanne irin shugaba a kowanne mataki yake, na siyasa ko na sarautar gargajiya.
Na'am, to kamar duba da cewar har ila dai ka fito daga Zaria, kuma ana magana na ƙungiya, wani abu ne musamman ko ayyukan da kuke, kuna yin abin da yake ya shafi zamantakewan al'umma ne, musamman yadda kuke tsayawa tsayin daka wajen wato yaƙi da masu yi ma wato yara fyaɗe da kuma waɗanda aka kama su da ko laifin sata ko kuna a makamancin haka. A wato Zaria Allah ya mata arziki da manyan mutane. A yanzu haka tana tare, wato a yanzu haka wato kakakin majalisar dokoki na tarayya, wato Right Honorable Tajuddin Abbas, ya fito daga Zaria ne. Shin wannan ƙungiya naka kun taɓa ƙoƙarin ku kai mai ziyara domin ya ba ku ƙwarin gwiwa da kuma shawarwari, ko kuna yunƙurin ganin sa?
To alhamdulillah, gaskiya irin ayyuka da na gani nashi na wato abin da ya shafi hanyoyi, abin da ya shafi empowerment, na ga wasu har a wasu local government ɗin irin su Makarfi da makamantansu. Akwai lokutan da aka yi borehole borehole na ruwa, na ga an rarraba wurare daban-daban a Zone 1 kenan na jihar Kaduna. Na ji daɗi sosai kuma na jinjina mishi. Sannan har gobe muna da matsaloli a Zaria wa'inda nake roƙon Allah ya bani dama in haɗu da shi in roƙe shi ya shiga cikin wannan al'amarin. Akwai garuruwan da yanzu hakan nan ni ne nan na zama wato kaman garkuwa wa'annan garuruwa bisa matsaloli da suke da shi wanda ya shafi intimidation na hukumomi da kuma wasu wanda suke amfani da hukumomin a cikin garuruwan waɗanda suke ɗora wa junansu rigar laifi. Wato yankuna ne wanda a baya sun ɗan yi fama da matsalolin tsaro, amma alhamdulillahi daga baya matsalan tsaron nan ta kau. To kuma sai aka samu wasu gurɓatattu a cikin yankuna. Duk lokacin da suka ga wani ya sai da wata kadara ko ya amfana da wani kaso na gona na noma na arziki yalwa, to sai su yi ƙoƙarin rataya mishi wata riga ta ta'addanci wanda zai sa hukumomi su kama shi a ɗaure watanni, wasu a dake su, kakkarya musu hannaye. Akwai wanda na samu an karya mishi ƙashin haƙarƙari da makamantansu. To irin wa'annan garuruwan ina roƙon Allah ya bani dama in yi ido biyu da Right Honorable Abbas Tajuddin. Zan faɗa mishi ire-iren wa'annan matsalolin da muke da su a Zaria, kuma zan roƙe shi wato ya zama uba kamar yadda ya zama ga sauran ƙungiyoyi. Mu ma muna barar ya zama uba ga wannan ƙungiya tamu domin mu samu damar ƙara faɗaɗa ayyukanmu a ko'ina a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da kuma wanzar da wato adalci da muke ta ƙoƙarin yi a tsakanin al'ummarmu ta arewacin Najeriya.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli a duk lokacin da ake maganan ƙungiya, ƙungiya ba ta tafiya dole sai da wato harkan kuɗi. Shin iko iko ne kuke tatsan junan ko kuna da wani tsari wanda kuke samar da ita wannan ƙungiya kuɗi?
To gaskiya ba mu da wani tsari wanda na kasuwanci ko na wani investment da muka yi domin samun kuɗin shiga a ƙungiyance. Abin da muke yi mafi yawancin lokuta, akwai wato membobi na trustee namu wanda suke cikin ƙungiya, waɗanda su suna yi ne domin Allah kawai, suna yi ne domin ba sa buƙatar wani abu idan an gama an yi nasara a wannan al'amarin. So kuma yawansu bai kai adadin yadda za mu dinga samun abin da zai fi ƙarfin matsalolin ƙungiyar ba. Ƙungiyar na da kyasa-kyasai da yawan gaske, da yawan gaske fiye da yadda kake tsammani. So amma gaskiya kuɗin shiga ya mana ƙaranci. Shi yasa nake neman wannan goyon baya. Idan Allah ya haɗa ni da Honorable Abbas Tajuddin, zan kai mishi wannan a matsayin rubutaccen ƙorafi ko kuma koke ko roƙo domin ya saka mu a cikin wannan taska ɗin ta hanyar da za mu samu kuɗin shiga. Aƙalla transportation yana wahalar da mu. Wani abu yakan iya tasowa, kamar yanzu zuwa Abuja nan, takan iya kamawa Kano ko Katsina ko Plateau da makamantansu. So gaskiya muna fama sosai da sosai a abin da ya shafi financial, kuɗin shiga kenan. Eh, wannan shine hakika.
Na'am, to a duba da cewar wato kuna fafutuka ne domin wato kare rayukan wato al'umma na abin da ya shafi cin mutunci ga 'ya'ya mata ko kuma maza ko kuma wato ɗaiɗaikun al'umma. Shin ta yaya kuke amsan koke, ma'ana a kira ku a ce guri kaza ga abin da ke faruwa? Akwai wani mataki ne da kuke bi, wato kuke haɗa jami'an tsaro waɗanda za su binciko wani abu? Domin mene ka kamar ita wannan yarinya da wannan abu ya faru a kama wannan bawan Allah, kaga bincike ya nuna ba shi ba ne. Amma ita kuma tun da yarinya ce, an ce ina ne wannan abu ya faru da ke, sai ta nuna inda 200 ta ya faɗi, kuma daidai kusa da ɗakin wannan bawan Allah.
Ya faɗi, gaskiya ne. Matashi, na.
Wani horo kuke da shi ko wani irin ƙwarewa kuke da shi domin an kira ku an ce abu kaza, kafin a je a wato kama mai laifi, kuna bin wasu hanyoyi na bincike domin kar ku je a kama wanda bai laifi ba?
Na'am. Wato ka gane, farko matakin farko, duk lokacin da aka kawo mana koke, abin da muke fara yi shine tuntuɓar hukuma mafi kusa. Idan aka ce mana ga matsala, ba mai matsalar muke fara zuwa mu ji ta bakin shi ba. Mukan fara sanar da hukuma ne. Idan hukuma ta sani, wato mu rubuta mata takardar sanar da ita cewa kaza da kaza yana faruwa a yankinsu. So daga nan sannan mu mu je mu zauna da asalin wanda yake da wannan damuwa. Idan muka zauna da shi, akwai binciken da muke cewa FIOB, wato bincike na kwakwaf, bincike kuma mai ɗauke da shaidar lafazi, bincike mai ɗauke da shaidar sautin murya. To sai mu gudanar da wannan binciken. Muka gudanar, sannan mafi yawancin lokuta mukan kawo kowanne ɓangare, ga wannan, ga wannan, sai mu ji ta bakin kowa, sannan mu mu ɗauki matsayarmu a matsayin ƙungiya. Akwai mutanen da sukan kawo mana ƙorafi, idan muka je, kamar ko wata ɗaya ba a yi ba, mataimaki na ne nan ya je, akwai wanda ya kira shi domin ya zo ya tsaya mishi. Sai da ya je ya yi binciken kwakwaf, sai ya gane wannan ne yake da matsalar ai. To daga ƙarshe sai ya sanar da shi a tsakankaninsu, a gabansu duka, bayan ya zaunar da su, ya musu nasiha, ya musu bayani abin da doka ta tanadar, sannan ya faɗa musu fahimtar ƙwarya-ƙwaryar wannan bayani da suka yi gabaki ɗaya. Bayan ya gama faɗa musu, sannan ya ce, a halin yanzu kai ne nan ya kamata a nemi gyara ta ɓangaren ka. So nan take ya rasa inda zai fara, ya ƙara nazari akan wannan matsalar, sannan kuma ya godiya ga wannan mataimakin nawa, Comrade Abdulsalam Aliyu Abubakar, kuma aka samu masalaha, inda daga ƙarshe ma suka ce ba sai sun yi rubutacciyar takarda ba, sun samu sulhu a tsakaninsu. Kuma ya dawo ya kawo mana report ɗin duka wannan binciken da ya yi. Muka yi godiya, wanda yanzu haka yana cikin kundi namu na ƙungiya a ajiye.
Na'am, to kamar da yanzu zamu dan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. To masu kallon mu, kuna ce da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye, a yanda muka shigo zagaye na biyu, wato na shirin jaridu. Daga bisani muka shigo da bakonmu, wato muka tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura da suka shafi wato zamantakewan al'umma, a wanda kuma wannan bakon ne sai Comrade Jamilu Abdullahi Zaria, shugaban ƙungiyar wato Arewa Lives Matter, wanda take fafutuka domin ganin ta kare wato muradun al'umma na abin da ya shafi yaƙi da ciwo wato 'ya'ya mata zarafi, na abin da ya shafi fyaɗe, da kuma wato yaƙi da wasu muggan ɗabi'u na wasu ɗaiɗaikun al'umma wanda sukan cutar da al'umma, wanda sukan tsaya tsayin daka domin ganin cewar wato an magance irin wannan matsala. To masu kallon wannan lokaci, yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi, shirin namu kuma zai ɗira. Ku dakace mu na dawowa.